Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 10. Hankalina gaba ɗaya ya ɗauke daga jikina. Babu abin da nake fahimta sai tattausan ƙamshin da ke fita daga jikin Abu. Bugawar da zuciyarsa take yi da ɗan sauri-sauri, domin da ke fita daga jikinsa. Ya ɗago fuskata daga jikinsa yana kallo na. Kamar haɗin baki aka dawo da wuta a lokacin. Na samu kaina staring at his brown oil eyes da suke wani irin sheƙi kamar zaiba. "Nafi, are you okay?" Cikin ɗaukewar tunani na ɗaga baki na ce, "Mm." Ba tare da na yi ƙoƙarin ɗauke idanuna daga kansa ba. Ya ɗan jijjiga kafaɗata. Hey, kamar wadda aka tada daga barci. Na yi firgigit ina kallon cikin falon. Ya Allah, what the heck just happened? Da sauri na durƙusa na tattara kayana da suka zube. Na yi hanyar ɗakina a sukwane. Da sauri ya riƙo tsintsiyar hannuna na yi cak ina sauraron abin da zai ce. Ba tare da na juya na kalle shi ba. "Lafiyar ki kuwa, Nafisa?" Da sauri na gyaɗa kaina. "Lafiya lau, ka yi haƙuri don Allah." Ina jin sautin murmushinsa da ya saki. Ya sakar min hannuna. Dama abin da nake jira kenan, don haka na bazama ɗakina a sukwane. Ƙofar ɗakin na maida na rufe tare da murza key. Na yi wuri-wuri a tsakiyar ɗakin kamar wadda take neman wajen ɓuya. Kafin na zube a ƙasan ɗakin akan gwiwata, zuciyata wani irin gudu take yi. Na rasa abin da yake min daɗi a lokacin. Ban san iya lokacin da na ɗauka a wajen ina zaune ba. Tare da taimakon inna lillahi da na dinga ja don samun sukuni a cikin raina. Tashi ne na faɗa ban ɗaki na watsa ruwa mai sanyi a jikina. Duk da sanyin da ake yi sakamakon iskar da aka gama yi. Na fito ɗaure da towel a jikina. Na tsaya a gaban mirror. Lotion na shafa, na saka rigar bacci wadda ta tsaya min a gwiwa. Duk abin nan da nake yi, idanun Abu suna cikin memory na. Na rasa abin da zan yi da zai ɗauke min tunanin daga cikin raina. Chatting, zuciyata ta tuna min. Da sauri na tafi inda na jifa da kayan hannuna, tare da wayar na ɗauko ta. Ina ɗaga ta na ɗan saki ƙara, ganin yadda screen ɗinta ya tsatsage. Na ciza tattausan leɓena na ƙasa ina jin kamar in ɗora hannuna a ka in saki ihu. Saboda yadda nake son wayata ɗin nan. Bana so ko datti ya hau kanta. Ganin chatting ɗin ma bai min abin da nake so ba, yasa na janyo system ɗina na kunna na fara kallo. Ajiyar zuciya na ɗan saki ganin hankali na ya ɗauke zuwa ga fim ɗin. Sai washe gari na ba su Hafsi donut ɗin da na kawo musu, tare da su ma muka cinye shi a cikin mota. Yau Daddy da kansa ya zo ɗauka ta. Ya zo duba jikin Abu ne. Sai da aka yi sallar la'asar muka wuce Kaduna. Bakin Daddy bai yi shiru ba a hanya. Yana ta bani labarin kirki da mutunci irin na Abu. Bai san cewa yanzu bana cikin mood ɗin sauraron labarin Abu ba ne. Ko sunan Abu aka ambata sai na ji faɗuwar gaba. Shi yasa yau na yi duk ƙoƙarina da zan yi wajen ganin na kaucewa haɗuwa da shi. Sai dai dole sai da na gan shi lokacin da muke mishi sallama ni da Daddy. Kaina na jinginar da jikin seat da nake kai na lumshe idanuna kamar mai bacci. Hakan ya sa Daddy ya kama bakinsa ya ɓame ɓam har muka isa Kaduna. Da dare Ni'ima ta kira ni, bayan mun gaisa take faɗa min wai Fahad ɗin nan ne abokin Bashir ya dame ta akan ta bashi namba ta. Na taɓe baki na ce, "Kada ki kuskuren bashi, Ni'ima." Ta ce, "Me yasa?" Na ce, "Ban gane ba. Waye a cikin ku bai san cewa akwai wanda nake dating ba?" Ta ja tsaki, "Dalla can, dating ko crushing? Waye bai san cewa crushing ɗin Munir kike yi ba? Shi baya son ki." Na ɗan dakata kaɗan kafin in yi magana. "Ramla mai bakin aku ita ta faɗa muku ko?" Daga can ta ce, "That doesn't matter. Ko kaɗan ai. Ni ai zan bashi namba." Na ce cikin gatse, "Ki bashi ɗin to. Za ki gani ne." Na katse wayar tare da jifa da ita a kan gado. Munir, na maimaita sunan. Rana ba ta taɓa fita ta koma ga Ubangijinta ba tare da na tunano bawan Allah nan a cikin raina ba. Amma har ga Allah yau dai, yau gaba ɗaya na manta da existing ɗinsa a duniya. Anya lafiya ta ƙalau kuwa? Tashi ne na koma falo wajen su Daddy. Muka sha hirar mu. Sai da na fara hamma sannan na yi musu sallama na wuce ɗakina. Da safe na ba wa Daddy waya na ce a canza min screen ɗin. Ko da ya tambaye ni dalilin tsagewarta, a cewa na yi faɗuwa ta yi. To me zan ce mishi? Kafin azahar sai gashi da sabuwar Samsung, wayar da nake masifar so kenan. Sai dai bana so in takura wa iyayena da zancen wayar. Dan na san kuɗin abincin wani na shekara ɗaya ne. Shi yasa na yi shiru, sai gashi yau Allah ya bani ba tare da na roƙa ba. Daddy kam ya sha addu'a a ranar, kamar bakina zai tsinke, haka nake ni kam. Idan aka min kyauta sai in wuni ina wa mutum godiya.
Momi na cewa ta yi ai fura don ta kula Abu yana so sosai. Duk ranar da na kai fura, ranar ita ce abincinsa har ta ƙare. Washe gari na doshi hanyar Kano cike da tsaraba, don sai da muka shiga shago na saiwa Hafsi da su Kasim sannan muka wuce. Ciki kuma da wani longing longing to see someone wanda na ma rasa a wani matsayi zan ajiye shi cikin raina. Abokin babana ko ko abokin rayuwata. Anti Muniba da wata ƙanwarta Shakira kaɗai na tarar a gidan. Ina ga Abu ya fita zagayen unguwa kamar yadda yake yi lokaci zuwa lokaci da 'yar sandar taimakawa lafiya. Na durƙusa na gaida su, Anti Shakira ta mun sannu da zuwa har tana tsokana ta da ina tsarabar ta tunda Allah ya sa tana nan na zo. Matar tana da kirki, duk da ta fi sauran 'yan uwan Anti Muniba da suke zuwa gidan. Wasu idan suka zo ko kallon mutane ba sa yi, balle su amsa gaisuwarsu. Wasu kuwa kallon mutane suke yi kamar kiyashi. Shi yasa ni ma bana kula da ƙurar da ta ɗebo su. Dariya na dinga yi tana tsokana ta. Na ciro chocolate ɗin Kit Kat babba na bata, na ce ta kai wa yara. Na ciro wani haɗaɗɗen turaren wuta na asalin 'yan Maiduguri na ba Anti Mubina, in ji momina. Ta amsa babu yabo babu fallasa, babu godiya ba komi, kamar wadda ta bani ajiya. Na ji haushin abun ba kaɗan ba. Na miƙe daga zaunen da nake, na ɗauki jakar hannuna na wuce ɗakina. Kayayyakina na ciro, na shirya komai a inda ya dace. Na ciro fura da nono da aka wa Abu, na kai firij na ajiye. Daga kicin ina jiyo hirar da su Anti Shakira suke yi, saboda a falo na biyu suke, wanda ya fi kusa da kicin ɗin. Anti Shakira ce take tambayar Anti Muniba me yasa ba ta son turaren. Ta ce, "To me zan yi da shi? Idan ba kya so ki bani, ba zan rasa wanda zan ba mu ba." Da sauri na ji ta ce, "Ina so wallahi. Turaren ne yana da tsada. Na ga gashi yana da wahalar samu. Shi yasa." Na yi ƙwafa ina girgiza kaina. Wato kyauta ma ta da turaren wutar da babu yanda ban yi da momi ba akan ta bani in kai wa Anti Halima. Ta ƙi, ita ala dole sai ita. To ga abin da ya faru nan ai. Ɗakina na koma cike da takaici. Ban jima da shiga ba, na ji hayaniyar su Hafsi a falo. Da sauri na fito, suna gani na suka kwashe da ihun murna, duk suka rugo. Kowannensu so yake rungume ni. Ni kam dariya kawai nake ina ihu su sake ni daga cakumar da suka yi min. Kar su kayar da ni, amma ina, sai da suka gaji don kansu sannan suka sake ni. Abbi yana bayan su ya jingina bayansa da kujera yana kallon mu cikin murmushi. Da sauri na zube a ƙasa ina gaida shi. Can ƙasan zuciyata wani irin farin ciki yake mintsilina. Yaran na ja muka tafi ɗakina tun kafin yi abin da zai zo ina da na sani. Don wani sashe na zuciyata wai raɗa min yake yi in je in rungume shi. A ɗaki na baza musu tsarabar da na kai musu, nan muka baje muka ci, wasu a gun, wasu kuma suka ɗiba suka tafi ɗaki. Lokacin da aka kira Magrib, ni da Hafsi kuma muka yi tamu a ɗaki. Muna gama dinner na miƙe da niyyar in je in kwanta. Abi ya kalle ni ya ce, "Nafisa, akwai fura ne?" Na gyaɗa kaina a hankali, wata irin kasala ta rufar min saboda yadda ya kira sunana. Ya ce, "Dama min please." Na wuce kicin na dama mishi furar, na sa ayaba. Lokacin da nake damawa da na gama kuma na watsa ƙanƙara a ciki. Na ɗauki bowl ɗin da na juye furar a ciki, na koma falo. Yana falo a kishingiɗe a kan kujera, da alamun waya yake amsawa. Cikin harshen Turanci yake wayar. Na ajiye a gabansa na fara ƙoƙarin zubawa a cikin cup ina satar kallonsa. Wayar yake amsawa cike da wata irin yanga yana yi yana wani lumshe idanu. Turancinsa kaɗai bai yi kama da na Hausawa ba. Idan kana jin sa za ka yi zaton ko rainon ƙasar Ingila ne. Na ji an ce a LA ya kammala digiri ɗinsa na farko. Na ɗan yi murmushi ina girgiza kai. Sau tari ina mamakin yadda Abu yake da yanga kamar wata mace. Za ka iya mistaken ka ce yanga ce kam idan baka zauna da shi ba. Dan a zahirin gaskiya haka yake naturally. Ya ajiye wayar hannunsa akan kujera. Yana zama sosai. Me abin dariya? Da sauri na girgiza kaina. Ba komai. Na miƙa masa cup ɗin. Ya ƙura min idanu kamar yana so ya karanci abin da ya saka ni murmushi da kansa. Na yi ƙasa da kaina ina jin signing ɗin da ya saki kafin ya amshi cup ɗin. Da sauri na yi niyyar tashi ya tsayar da ni ta hanyar tambaya ta, ya daddy na? Nan fa na zauna na fara zuba mishi labari. Har na wayar da daddy ya canza min. Ya ɗaga girarsa yana ɗan murmushi. Iye, her daddy's girl. Na sadda kaina ƙasa ina murmushi, in ma zan iya cewa ƙila har da blushing. Ya jefo min tambayar da ta kaɗa min cikina. Garin yaya har screen ɗin wayar taki ya fashe? Na yi wuƙi-wuƙi da idanuna kamar wadda aka kama ta yi ƙarya. Ya sake tambaya ta kafin in lalubi abin da zan ce. Wayarsa ta yi ƙara. Yana ɗauka na lallaɓa na miƙe da sauri. Sai ɗakina. Ina shiga na ajiye numfashi da ƙarfi. Allah ya cece ni yau.
Kayan bacci na saka, na ɗauko logbook na buɗe, na ɗan dudduba kafin na janyo system ɗina na ci gaba da kallon da na fara yi. Wajen ƙarfe 9:30 na ji wayata ta yi ƙara. Na ɗaga, ganin baƙuwar namba ya sa na ɗaga da sallama. Daga can wata familiar murya ta amsa sallamar tare da ƙarawa da "Gorgeous." Cike da mamaki na ce, "Waye?" Sai da na kusa sakin zagi lokacin da na ji ya ce, "Fahad ne, abokin Bashir, saurayin Ni'ima." Na haɗe fuska kamar yana gani na. Jin na yi shiru ya sa ya ce, "Gorgeous, baki gane ni ba ne?" A raina na yi exclaiming kalmar wai gorgeous. Cike da jin haushi na ce, "Na gane ka mana, and please, sunana Nafisa ne, ba wani abu gorgeous ba, ka gane?" Ya saki wata dariya da ta ƙara ƙular da ni. "Haba gorgeous, to ai kin cancanci abin da ya fi wannan sunan ma. Kawai ki bani dama in nuna miki how precious you are to me. Wallahi tun ranar da na saki a cikin idanuna, na ji cewa na samu macen da ta dace da ni. Tun daga ranar na baki wani matsayi mai girma a cikin raina, gorgeous. You are got everything I need from my wife. You are classy, beautiful Hafiza." Bla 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 bla. Ya shiga jero kalamai. Har na gaji da sauraron sa. Ganin ya ƙi dasa aya ya sa na tsaye da shi. "Please malam, ita wacce ta baka namba ta, ba ta yi maka bayani ina da mijin aure ba ne?" Ya ƙara sakin dariya. "Ta dai faɗa min cewa kina da wanda kike so and unfortunately, to my relief, baya son ki in return. Baby, just leave him. Bai san ciwon ki ba. I promise you zan so ki fiye da yadda yake son ki. Na yi miki alƙawarin mantar da ke cewa kin so wancan gayan, baby. Just give me a chance. Kin ji?" Ni kam zuciyata cike da takaicin tonon sililin da Ni'ima ta yi min. Da ƙyar na sassaita kaina daga ihun da nake ji a cikin kaina. Na san in sassako mishi zagi. Na dai ƙoƙari ne calming kaina. After all, ai ba laifinsa ba ne. Za mu gauraye da mai laifin. Duk da hakan ban iya tsaye da tsakin da ya fito min ba, na ce, "Malam, I don't need your love or whatever trash you are talking about, ka gane ko? Dan Allah kar ka sake kira na." Na kashe wayar da sauri. Ni'ima na kira, cikin sa'a ta ɗauka a ringing ɗin farko. Ko sallama ban bari ta yi ba na fara zazzaga mata ruwan masifa. Daga farko haƙuri ta fara bani, daga nan kuma sai ta fara tsokana ta, wai akan ta taimake ni. Na ce, "Taimakon ki ɗin banza? Na ce miki ina so ne?" Ta ce, "Baki faɗa ba, zuciyarki ta faɗa min." Ganin ta maida abun wasa na kashe wayar. Ina ƙara maimaita mata ta kira Fahad ne ko uban waye sunansa, ta gaya mishi kada ya sake kiran wayata. Dan duk ranar da ya kuma sai na ci mutuncinsa, ita kuma ta jira haɗuwar mu gobe. Ta ce, "Allah ya kai mu," cike da izgilanci. Na kashe wayar ina kwafa. Ajiyar zuciya nake saukewa cike da takaici, kamar zan haɗe zuciyata in mutu. Ƙaran wayata na ji, da sauri na wawuri wayar. Ina tunanin kalar zagin da zan narka masa. Ganin sunan Momi ne ya sa na ɗan saki fuskata kafin na ɗauka. Gaisawa muka yi, ta tambaye ni na sauka lafiya? Na amsa mata da lafiya ƙalau. Na ɗora wayar akan bedside drawer. Ni kuma na kwanta bayan na yi dimming ɗin wutar ɗakin. Washe gari kam su Ramla sun ga tsiya a lab. Tunda muka zo na samu gefe ɗaya na zauna, fuska na a cune. Ban yi mata magana ba balle sauran 'yan lab ɗin. Su Ni'ima ma suka zo, nake kallon inda suke. Ina ji suna tambayar Ramla me ke damuna ne. Ta ce ita ma tunda ta zo a haka ta same ni. Har muka tashi a ranar ban kalli inda suke ba. Sun yi maganar, sun yi tsokanar, duk a banza. Muna fita na fara ƙoƙarin wuce su. Ramla ta yi saurin ture ni tana hararata. "Wai ke dalla malama, me haka kike yi?" Ni ma na harare ta. "Ban sani ba. Dalla ki bani hanya." Ni'ima ta matso ta ce, "In dai akan zancen Fahad ne, dan Allah ki haƙuri. Wallahi da na san abin zai ɓata miki rai, da ban bashi namba ɗin ba. Ki haƙuri sis, kin ji?" Na yi ajiyar numfashi tare da kallonta. "Ni fa ba bashi namba ɗin da kika yi ɓata min rai ba. Sai zuwa da kika yi kina yada sirri na a wajen stranger. Saboda Allah, me na zuwa kina gaya masa wai ina crushing ɗin wani?" Ta yi fuskar tausayi. "Ni ma na san ban kyauta ba. Da gaske ban san lokacin da na gaya mishi ba wallahi. Hira ce ta yi hira, ni kuma na saki baki ina bashi labari. Amma dan Allah ki haƙuri. Shikenan, ya wuce." Ta rungume ni tare da ‘yar dariya. "Thanks sisi." Na hararar Ramla na ce, "Ke kuma ba za ki bani haƙuri ba ne?" Ta zaro idanu waje. "Ni kuma me na yi?" Na ce, "Waye ya gaya wa su Ni'ima cewa ina crushing Munir idan ba ki ba?" Ta taɓe baki. Daɗinta ma ba ƙarya na yi ba, na yi murmushin yaƙi. Zan ga ranar da Ramla za ta yi abu like a good girl. In dai akan zancen Munir ne, she's always playing bad, making it obvious that ba ta son gayan ko kaɗan. To amma ya zan yi? A ganina Allah ne ya ɗora min son Munir, ba ni na ɗora wa kaina ba.
Da haka dai muka shirya, muka hau hira, har Malam Bala ya zo muka tafi. Har su Ni'ima ɗin za su je su ga jikin Abu. A can muka tarar da su Anti Rahina, su ma sun zo. Nan muka wuni da su muna ta hira har yamma ta yi kafin suka tafi. Tun daga ranar kuwa ban sake ganin kiran wayar Fahad a wayata ba. Satin Abu 3 yana jinyar ƙafarsa kafin ya warke, ya fara fita harkokinsa. Na je gida weekend muka je Malumfashi. Malam Inuwa, ƙanin baban su Dadi, ya rasu. Kakanni na ainihi sun jima da rasuwa. Ban yi wayo na gani da su ba. Shi yasa su Hafsi suke burge ni ba kaɗan ba. Suna da kakanni ta kowane fanni. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.